Ibn Sahma, ba Sahma, Sahma, Sharik ibn Sahma bil ha karama. Asqata al-li'anu anhu hadd al-qazafi li zawjatihi wa hudda li sharikin wa bihi qala Abu Hanifa. Yace idan mutum ya zargi matarsa da aikata zina da wani mutum kuma ya ambaci sunansa, kamar dai wannan da ya ambaci Sharik ibn Sahma, to anan wato li'ani ya faɗa a kansa, wato na haddin ƙazafi wato ga matarsa, za a yi masa haddi a kan shi Sharik ne. Wato shi wannan bawan Allah Hilal mai wannan mata da ya kawo ya ce matarsa ya same ta turmi taɓarya da wani, ai kun ga abin da Annabi sallallahu alaihi yake ya ce da shi, albayyinatu aw alhaddu ala zaharika, ka kawo shaida ko ai maka bulala 80 ta kai kazafi. Shi matarsa ya kawo ƙara ba Sharik ba. Shi yana magana kan matarsa ya same tana zina, ba cewa na samu shariki na zina ba, a matarsa ya samu, ko da da shi wancan, amma shi mata yake magana a kanta, ita ya kawo ƙara a kanta. To ko da akan shiriki duk matsala guda ɗaya ce, shi ne abin da ake nema shaida. Shaida nan kuma baya da ita, domin sai ya je ya nemo mutum huɗu sun gani. Da haka kenan a nan tunda ya ambaci wanda ya gani na aikata fasa da matarsa, to shi kenan li'ani ya faɗi na ƙazafin da yi wa matarsa. Hukuncin farko hukuncin za masa kenan, amma za a yi masa haddi saboda ya yi wancan abokin da fasadin matar ƙazafi, domin an ce ka shaida babu, ko da cewa ya samu shaida za ce kawo shaida, tunda ba da shaida shi yanzu ƙazafi biyu na kansa, akwai na matarsa ya yi mata cewa tana zina, akwai kuma na wanda ya ambata cewa gan shi na zina. To duka ana neman ya kawo shaida akai, shaida huɗu. In su a haɗe ne shaida huɗu, kuma daban-daban ne shaida takwas kenan misali. To shi kuma da wannan shaida, saboda haka a nan ba zai la'ani ba, za a yi masa haddi na ya yi wa shariki wato a ƙazafi. To amma shi ko bai kawo matsalar sai shariki ba, tunda bai kawo matsalarsa ba, yanzu zan ce ake akan matarsa, matarsa kuma akwai igiya aure a tsakaninsu, saboda haka nan zancen la'ani ya shigo. Shi yasa ya ce wa qala Shafi'i la yuhaddu lahu illa an zawjati, da haka ba za a yi masa haddi akan wancan abokin fasadin matar ba, sai dai a masa haddi akan matarsa da ya jefa tana zina, dan ita ya kawo, shi bai ce na samu, matarsa ya ce ya samu. Tunda matarsa ya ka kara, to za a yi hukunci akan matarsa ne. Da haka za a yi masa haddi ne na ya yi mata ƙazafi tunda bai da shaida. Shi ne abin da Imam Abu Hanifa ya faɗa. Su kuwa suka ce a za a yi masa haddi ne, ba zai li'ani ba, amma za a yi masa haddi ya yi wancan mutumin ƙazafi. Da mata ɗin shi ne mai su yi li'ani. Sannan shi kuma ajanabi ba a yi maganarsa ba, an sake shi, tunda ba ka ƙarasa ba, an sake shi. Shafi'i ya kawo cewar bai anna Nabi sallallahu alaihi lam yahudda hilalan li sharikin ibn Sama, domin Annabi sallama bai yi masa bulala ba, dan a ka'ida tunda ili'ani da matarsa ya kora ɗan, kuma ita ta kare kanta, ta ce ƙarya yake, ya zama ita ta nan ba mazinaciya ba ce a zahiri, tunda ta ƙaryata ta ce ba ta ba, kuma ta rantsa akan haka, sauran kunci kuma sai an koma lahira. To da aka yi wannan, to kuma akwai haƙƙin wancan da ya ce ya gashi da matar, sai to tunda yanzu an ga matarka, yanzu kun yi li'ani, ta zama ta yi rantsuwa ba gaskiya ba abin da ka faɗa, kai ma ka rantsa, to wancan kuma shi ma da kace da shi kama ta, ina shaidar ka? Tunda babu, to za a yi masa bulala ta wancan. To Annabi sallallahu bai masa wannan bulala ba, an ƙyale shi, tunda Qur'ani bai ambace shi ba. Abinda Qur'ani ya ambata, matar ya ambata, ya ce wallazi yarmuna azwajahum, wanda suka jefi matarsu, To matarsa ya kawo ƙara, ba wani kawo ƙara akan ya ƙara da matarsa ba. Akwai bambanci. Ina ƙarar wani na gashi da fasadi matata daban, ina ƙarar matata na ga tana fasadi kuma daban. An gane bambanci ko? To shi kawo ƙarar matarsa, saboda haka ba a mutunta ba. Qur'ani kuma wanda yi magana akai. Saboda haka dan salma shi ma sai bar abu haka, sai aka yi hukunci akan matarsa ya zarga, saboda haka suka yi la'ani, magana ta wuce. Wanda ko inda an koma sai ta to shi wancan da ka ambata fa shi ba yana da haƙƙi, kawo shaida. Babu, to zo a yi ma bulala kenan, za a yi masa bugu biyu kenan, za a yi masa mai bugu biyu kenan. Ga yayi rantsuwa da matarsa kuma ga za masa bulalar wancan. To sai aka ƙyale wancan din tunda ba ambace shi ba, shi bai ambace shi ba. A qultu, a qulna, inji malam Imam Imran ce qulna, muka ce li'annahu lam yatlubhu, shi mai ƙara bai nemi wata magana akan mai kwartance matarsa ba. A shi matarsa ya magana, bai yi maganarsa ba, matarsa ya ka ƙara ba wancan matarsa ya ka ƙara. Ita kullum shari'a tana kallon abin da kawo gabanta ne. Da haka sai ce wa hudda wa haddul qazafi la yuqimuhu ila wa haddul qazafi la yuqimuhu al-imamu illa ba'da al-mutalabati. Shi haddi liman ba zai ce ai na ga wani yayi fi zai ma haddi ba, sai an samu mai shigar da ƙara kotu. Misali, ko da a gabanka ko da a gaban alƙalin, kai alƙali ne, kaga wasu na ka gani na faɗa ya wani ya wace wani, kuma ka san ga mai gaskiya ga mara gaskiya, ba za ka je kai ku zo ku ka ƙara muku hukunci ba, a ba ruwanka da su. Amma in wanne ya gaba ya masa dai bai kawo ƙara, sai ka to ina hujja? Kuma kai ba za ka sai ai gaba na aka yi ba, ba za ka yi wannan ba. Shari'a bata baka dama ba, gashi a gaban ka aka yi kuma kai aka ba ka da wannan ba. Abin da za a yi shine, to gaskiya shi a ƙaran taka ni ne shaida kuma ni ne shaida, saboda haka an kana sa a samu shaida ka kai wajen wani alƙalin ƙara. To sai ya shigar da ƙara wajen alƙalin, an ce shaidar ka, sai ce wane ne, mu ba su ce alƙali ba, a wane ne, domin shi yanzu alƙali ne, alƙali ba shaida. Sai ce wane shi, saboda haka zai tafi waccan kotun ya ba da shaida a matsayin wane ba a matsayin alƙali ba. An gane ko? Saboda haka kullum ba a hukunci, saboda haka sai an nema. Saboda haka shi shariki ba ne ka ƙarasa, shi ma hila da ya ka ƙara bai ce wane nake ƙara ba, matata nake ƙara. Saboda haka maimakon a yi masa haddi, to sai aka juya daga li'ani, to yi rantsuwa abin da ya faɗa gaskiya ne. Ita kuma ta rantsuwa abin da ita kuma in ta yarda to mata yarda ba, to shikenan sai ta rantsa abin abu ba haka ba ne. To sun zama an raba aure, an raba auren su kenan har abada. Ko da zai zama a duniya ne su biya su rage ba aure tsakanin su. Kuma da ya ce wannan ijma, haka ijma yake, ba a yin haddi ga wanda ya aikata zunubi ko ya aikata zina sai an kawo ƙara wajen koma an nema. Shi sa za mu ga mun kalli abubuwa da suka faru a baya, za mu ga maganar wanda ya kawo kawai ake, ba a bincike wancan. Wanda ya zo da zama da azumi, ya ce ya yi ya sa da iyalinsa da azumi, ai kuma shi aka yi magana ya kafara ba ai maganar matan ba, shi ya kawo kansa wajen shari'a. Saboda haka ga mudiya da aka jefe ta ɗin nan, ai ba ce waye miki zuwa da wa kike zinab ba, wata zo da annabi ta ce ta yi zina ɗin nan har sau huɗu, ta shaida da ya ce izhabu da wancan ma izu shi ma da shi ma da ya zo ba ce da wa kai zinab ba. Wannan ita aka yi hukunci, ta zo aka yi mata hukuncin zina, shi ma shi aka yi hukunci, aka ce izhabu bihi farjimu, a tafi a jefe shi. Amma mace to kai da wa kai zina ba, nan bai tambaye shi wannan ba. An gane ko? To mu gane shari'a tana kallon abin da ya zo gaban ta ne. So da shi laifi ai ba a son yaya tashi, ba a son haɓaka shi. Kullum shari'a so take laifi karanta ba yawa ba. Ko ba komai wannan abin da aka yi, an ba sake samun wani irin wannan ba a Madina. Saboda abin ya riga ya tarwatsa, kowa kuma ya shiga taitayinsa, da mazan da matan, kowa yana jin cewar kada a yi maza kashi a tsaye shi a gaban jama'a a ce ai yayi kaza. To wannan shine, muna fata Allah ya sa mai tambayar gane, wallahu a'lam. Inda muka kwana shine kawai na faɗa aya ta 24, cewa wayannan da suke jifan muminai maza a musinai a fifat ko a fa'if ga filat, wani ba ruwansu, ba wani mati da suke a zuciyarsu na aikata wani barna, kuma ga su mumine, to duk wanda suke musu kazafi, to la'iru fi duniya wal akhirah, Allah an ce su a duniya, wato an tsine musu albarka a duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu da la'anar. Walahum azabun azim, kuma suna azaba mai girma. Tsarin Allah yana da girma, jama'a musulmi. Kun ga a nan aka ce harshe zai, aka ce harshe. Yanzu mu ɗauka mu muke magana da harshen mu, harshen mu yake magana. A'a, shi wannan harshen da yake magana ba asalin harshen da yake magana ba, kai ne kake magana da iradarka da nufinka. In kai nufin ya faɗa sai ya faɗa, in kai nufin ya shiru sai ya shiru. Kamar da in kai nufin ka tashi sai ka tashi, in kai nufin ka zauna sai ka zauna. Wannan kai ne kake wannan aiki din. To dan an je lahira kun kai yanzu babu kai, an zare ran, yanzu a keke da keke. To sai Allah ya ba wa harshen dama, to yanzu ka yi magana. Kafa a ce ki yi magana, hannu a ce ka yi magana. To kowa zai faɗa abin ana ila ma la radita mashaitu, ila ma la radita mashaitu. Ya Allah, an sa na yi tafiya na je gurin da baka yadda ba, na tafi gurin aikata barna, kuma shi wannan jikin wannan mai dake a cikin shi yasa ne wannan, dan kai kasa da ƙarƙashin ikonsa. Haka hannu shi ma zai ce ana lima la radita baqashtu. Allah an sa sai ce lima shahidtum alaina, ku da yadda mai za ku ba da shaida akan mu. To wannan shine kina keke da keken za a yi wato a lahira. Kuma daman ai shi sirrin magana ai ba kai ba ne, irada ce ta Allah. Kamar yadda wuka kaifinta ba shi ke yanka ba, a ikon Allah ne yake sa yankan faru. Dan Allah bai gada bai zo ba sai a yanka kuma ta kama, kuma mutum ba tauri ya ci ba. Misali ga masu tauri, masu cewa ana cin tauri, sai asara ta kama in Allah bai mata izini ba. Kamar da cin abinci ba shine maganin yunwa ba, a kai wani sinadari ne Allah sababi Allah ya sa shi. In Allah ya gada baka ci abinci ma sai ka ji baka koshi. Me yasa aka ce hadisi idan mara lafiya ya ga cin abinci ku ƙyale shi, fa inna ma yutimu rabbuhu wa yasqihi, don ubangijin sai na ci ne yana sha da shi. Idan ga mutum ya rashin lafiya, wai sai wata da ce ko abinci ba ya ci, amma bai mutu ba. To me yasa bai mutu ba ko ba ya cin abinci? Ai koshin daga Allah. Da Allah yana ci da shi na sha da shi. Dan sarwa ce ina azumin, ce kada ku riƙa yin azumin zarce, wato tazarci. Da rashin yin ruwa ba daga abinci ko shan abin sha ba ne, a Allah yake tsara wannan abun. Shi sa da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, Allah ya ce me? Ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Ke wuta ki zo mai sanyi da aminci akan Annabi Ibrahim, sai zama ta kona shi ba. An gane wannan ko? Saboda haka shi ya sanya wato Allah yana da ikon komai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai yana tasbihi, ina gode wa Allah, ku ne ba ku ganewa. A lokacin Annabi Sulaiman ba ya ji magana tururuwa ba daga nesa, an ce mana uku kuma ko ya ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahika min qawli, ya je fatawaye murmushi yayi ba dariya min qawliha, daga maganar ta faɗin ta, ashe magana ta yi, min qawliha, daga fadanta, daga maganar ta, qawli ta yi, magana ta yi. An gane ko? To Allah ya ikon ko. Saboda haka a lahira dan a ma hukunci na adalci a ƙure makudo, za a ce to shikenan, za a datse ma ba. Lahira, wato ina kisa lahira gidan gaskiya, duniya ma gidan gaskiya ne, in ka tsaya a kanta za ga amfaninta. An gane ku? Za ga amfaninta tsaya kan gaskiya a duniyar ma. Dan za ka ji a ce ai wani ƙaryarsa ta ƙare wallahi, ai an kama shi, ai kaza. Amma ka za an ce ai wani gaskiyarsa ta ƙare ba abadan. Ramin ƙarya sai ce ƙurarre ne, ramin gaskiya fa bai da iyaka.
Malam, karanta mana sai a ta gaba. Ranar kiyama san za a ce kowa ya magana, gobe sai magana, to me zai faru? Yau
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Na'am. Ya isa ai, duk da gaba ce gaba.
نعم.
Yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, idan bayi sun tashi, an yi sabi, an tattata komai, an hana mutane magana, an sa gabansu sun yi magana. Akwai wani gurma ke tasha, wato tasha wa juluduhum, a wani gurma har da fatan jikin gaba za su yi magana. Yawma izin, a wannan ranar, yufihimullahu, Allah zai cika musu dinahumul haqqa, sakamakon su na gaskiya, wato sakamakon aikin su tabbatacce. Alhaqa ne wato tabbatacce. Duk da cewa wasu ga suna cewa, wasu masu a suna cewa alhaqa ɗin nan sunan Allah ne, ba wato sunan Allah ne asali. Yawma izin yufihimullahu alhaqqu dinahum, ranar da Allah matabbaci zai ba sakamakon aikinsu. Amma usulubi na Qur'ani ya ce yawma izin dinahum alhaq. To haqqa sa ka yi mata fata, za ka yi mata rufa. In ta zo da fata, to siffa ce ta dina, wato sakamakon su tabbatacce. In ko rufa ce, wato sunan Allah ne, zama cewa wa Allah matabbaci shi zai ba sakamakon aikin su. Yujazihim jazaa'ahum alwajib alim, wato sakamakon su da yake suka cancante shi. Sannan a ranar ya alamuna, za su sani, suna sanin annallaha, to shi Allah, huwal haqqu, shine tabbas, shine matabbaci madawami, almubi ko bayyane a zahiri. Haisu haqqaqa lahum jazaa'ahum allazi kanu yushkuna fi, domin a ranar ya tabbatar musu da sakamakon su wanda suke kokonto da a cikin sa. Wa minhum, daga cikin wannan da suke shakkun sakamakon Allah a lahira, akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, akwai Abdullahi dan Ubay dan Salul. Wa man yahzu hazwahu, da wanda yake tafiya irin tasa, wato abokan su kenan munafikai. Anan aka ce wal muhsanatu al ghafilatul mu'minatu, wato katangantattun mata, wato wanda suke ba su san komai ba ga wani sha'anin wato barna, sannan ko mu'mine mutanen kirki. Ana nufin wa azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin mata maza sama gaba ɗaya sai ake nufi a nan. Wala yuqalu al maqdhufu min azwajihi wahidun wahidatu min, ba za a ce ai mace ɗaya aka zarga a cikin su, ce Aisha. Faqad jama'a al muhsanati, a nan ya kawo muhsanati a jam'i. Wal jawabu a nan, abin da ake nufi, dukkan sun yi tarayya fil ismati wa nazati, cikin kariya ta manzon sallama da kuma tsarki nasa, walin tasabi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da kuma dangantuwa zuwa ga manzon Allah, tsira da manzon sabata a gare shi. Wannan kenan. Amma in an kalla shi kullun alqur'anu bi umumin lafazi la bi khusus sababi, ana kallon lafazinsa ne ba sababinsa ba. Ana a nan kowace mace katangantacciya, tsararriya, kuma wato mutuniyar kirki, mumina, ka jefe ta da sharrin zina tun daga wancan lokaci har yau, har zuwa Allah yana kasarsa, to duk wanda yi wannan, wanda suke wannan kasafin, to Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Kifan sun tuba kuma suna da azaba mai girma. Don wannan kariya ce ga mata musulmi mutanen kirki, kuma kariya ce ga maza musulmi mutanen kirki. Kawai ka ga mutumin kirki dan ka bata, ka je ka kai masa shari. To saboda haka wannan aka yi tahziri, aka hana. Ya zo hadisin Abu Zur'a al-Aslami da Al-Barra bin Azib, Allah ya da su, sai wata rana Manzo sallama ya hau kan minbari, sai ya ce: ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalba, La taktabu al-muslimina, la taktabu al-muslimina wa la tattabi'u awratihim, fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslimi tatabba'a Allahu awratahu, wa man tatabba'a Allahu awratahu yufdihuhu walau fi jawfi baitihi. Haka ba za su mai faɗa kan me akan mumbari, ya ce ya ku taron jama'ar da kuka yi imani da harshenku amma imani bai shiga zuciyarku ba, wato musulmin baka kenan, musulmi kan ji malam a baka raurau da imani da musulunci amma a zuci cike da munafunci. Yace to kada ku riƙa yi da musulmi, wato la taktabul muslimina, kada ku riƙa cin naman musulmi, kuna yi da su, kuna zundan su. Sannan kada ku riƙa bibiyan sirrinsu don ku tuna musu asiri, kamar yadda yanzu ake yi 'yan siyasa, sai a riƙa neman labarin mutum na shari don a je a ɓata shi, kila zai fito takara, kila zai fito neman shugabanci a wani guri, to sai a tura a bincike a kansa don a zo a kwatsa duniya ce ai wani kaza ne, don kada a bashi wannan. Shi ta tabbil aurat, wato gurin da al'aura shine abin da ba a so a gani, kamar al'auran mutum ai kullum Arfa take. Al'aura shine wato a tsarecin mutum, to kullum Arfa yake. To wanda yake so ya kware ma tsareci, to dai yake da wanda yake neman asirinka, abin da kai a ɓoye ko abin da kai lokacin kana kuruciya, a zo ana cewa ai da yana rawai kaza dan a bata ka. To za ce kada ku yi wannan, kada ku riƙa bibiyar laifukan mutane dan ku bata su, dan ku muzanta su. Sai ya ce duk wanda ya bibiyi al'aurar ɗan uwansa musulmi, ma'ana ka bibiyi ɗan uwanka musulmi dan ka bata shi, dan kai masa yarfan siyasa, ko aure zai nema ka kashe masa dan kada a bashi, ka soke shi. To duk wanda yi wannan, to shi ma Allah zai bibiye shi, duk abin da ya ɓoye Allah zai tona masa asiri. Ai kuwa duk wanda Allah ya bibiye shi zai tona masa asiri ko da cikin gidansa ne, domin Allah la takfa alaihi kafiya, ba wani abu da ke ɓoye Allah. Idan kai kana bibi mutane wato dan ka tona musu asiri, to shikenan kai kuma Allah ne zai bibiye ka. Da kai da Allah wai fi sanin sirri? Wai fi wani sanin sirri? Allah ya fi ka san. Saboda haka yadda za ka yi wani dan ka tuna masa asiri, to ba za ka san komai ba fiye da yadda Allah ya san asirinka, fai da bai fai da wato zahiri da ɓoye. Da haka to shi sai Allah ya tona maka asiri ko da kana cin gidanka ne, to da kai ma ka sai muka tona wani asiri. Allah ya kiyashe mu. Shi sa kullun jama'a da Allah mu kiyaye, wato bakin nan, lisanuka la tazkur bi aiba imri'in fa kulluka auratun walin nasi alsuni. Hasharar naka ka riƙe shi, kada ka za ka riƙa tona asirin mutane. Kai dukkanin ka tsara kake, kuma dukkan zarsan mutane za su tona maka asiri. Saboda haka shi yasa zuwa cikin littafin shi dan Fodiyo ya sunna, Ibn Zada nake cewa na ga wasu mutane ba su da laifi kwata-kwata a wajen Allah, amma sai suke bibiyar laifukan mutane suna faɗa, to sai suka zama sun yi laifi a wajen Allah, sun yi zunubi. Na ga wasu mutane su kuma suna da laifi mai yawa tare da su, amma fasakatu an uyubin nas, sai ba ruwansu da ambata laifin mutane. Fasatara Allahu uyubahum, sai Allah ya suturta laifinsu. Falam takun lahum, sai zama su ba su laifi a wajen Allah. Kun ga kenan, wato in ka rufa wani asiri, sai ma sai Allah ya rufa maka asirinka. In ka tona wani asiri, sai Allah ya tona maka naka a tsakiyar kasuwa. Allah ya kare mu. ثم ذكر تعالى قاعدة السنة الإلهية الجارية فيما بين الخلق على موجب أن لله تعالى ملكا يسوق الأهل إلى أهل، يسوق الأهل إلى أهلها. Cewar a nan sai Allah ya kawo ta ƙa'ida tasa bai gudana a tsakanin halitta, cewar Allah ya sa wani mala'ika Yana tunkuɗa mutane ahali zuwa ga ahalinsu, ma'ana mutanen kirki yana tunkuɗa sai a kai su mutanen kirki, mutanen banza yana tura sai ka zo mutanen banza, tsaka-tsaki da ka zo tsaka-tsaki. Haka Allah ya tsara. To sai bayyana wannan abun a nan yadda Allah yake tsarin sa cewa duk inda kaga mutumin kirki yana tare da su mutane, to ka sa masa rai su wannan mutanen mutanen kirki. Ma'ana shi sa ake so din da zaka yi mu'amala ka yi ƙoƙari ka shiga cikin mutanen kirki, dan kirkin su ya shafe ka, a sa maka cikin mutanen kirki, sai ka ɗauka Allah ne ya koro ka sa su. Amma in kai kullum kana cikin mutanen banza, to ka kiyaye kanka. Kila wannan mala'ikan ya gane kai ma ba na kirki ba ne, ni da kake ganin kanka mutumin kirki, so za kake tura ka cikin ƴan uwanka. Domin sun ce inna tuyura ala ashbahiha taqaw. Idan tsuntsu ya tashi, a ina zai sauka? Zai sauka na cikin ƴan uwansa. Idan balbela ta tashi, ba za ta sauka a cikin hankaki ba, a cikin balbela ta sauka. To haka halaye suke. Kullum na kamar wannan hadisin, al-arwahu junudun mujannada, wato su rayukan mutane kamar da nace tana yawo a samaniya. Fa kullama ta'arafa minha iktaraba, duk wanda suka san juna, suka fahimci juna, ra'ayinsu ya zo ɗaya, to sai su haɗu. Fa kulluma tanafara, duk sanda ra'ayi ya bambanta, fahimta ya bambanta, iftaraka, sai su rabu. Shi sa ba ya cewa abokin mugu mugu, abokin ɓarawo ɓarawo. Wannan haka al'ada take nunawa, in ba haɗuwa ce ta larura ta haɗa rabu ba. Wannan shine abin da ke faruwa. To sai Allah ya kawo wannan suna a nan, sai ya ce al-khabisatu lil khabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce al-khabisatu, munana, wato marasa tsarki daga cikin mata ko daga kalmomi. Wannan ya shafi ɗabi'a ta mutum, kuma ya shafi yadda mutum ke furta kalma. Miyagun kalmomi ko miyagun ɗabi'u, lil kabisin, sun tabbata ga miyagun mutane mazaje. Wato idan mata ake nufi, mace mummuna, bai mummunar ɗabi'a, ba mummunar sufa ba, bai mummunar ɗabi'a, mara kyan hali, ta tabbata ga namiji mai mummunan hali, mara ɗabi'a mai kyau. To haka nan mummunan kalma, yasasshen zance, a shari'a, batsa, ta tabbata ga mummunan mutum mai mummunan mai mutum mai mummunan ɗabi'a. Haka ƙa'ida take. In kaga mutum kullum wato maganarsa ba mai kyau ba, yana ce wannan mummunan ɗabi'a ce da shi, baya da kirki, yana da munin hali kenan. Shi sa bakin sa wai baya da kyau, yake faɗar abin da ke ba daidai ba. Sa'annan wal khabisuna, miyagun mutane, miyagu daga cikin mutane, lil khabisat, sun tabbata ga miyagu daga cikin mata, na hali ko na ɗabi'a ko na zance. Wa tayyibatu, daɗaɗa tsarkaka na mata ko na kalmomi, sun tabbata liɗayyibina, ga daɗaɗa tsarkaka na maza. Wa tayyibuna, daɗaɗa tsarkaka na maza ko na kalmomi, sun tabbata liɗayyibati, ga daɗaɗa tsarkaka na mata. Ay alla'iqu bil khabis misluhu wa tayyib wa bil tayyib mislihi. Ma'ana wato abin da ya dace da mummunan ɗabi'a ko hali, to yana ga mai hali irin wannan. Haka kyakkyawar ɗabi'a ko hali tana ga mai irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ko hali ɗin. Nan ana nufin a wannan wani abu ya faru a kansu, sai da Aisha da wani abu ya faru da maza sun salama da sauransu.
Shi sa sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan da aka ambata ɗin nan, wato kyawawa ɗin nan, masu kyawawan hali ɗin nan, a ɗaibu na ake magana a nan. Haka nan kuma da ɗayyibat, maza da mata. Shi ce Aisha wato ita ta cikin a ɗayyibat ɗayyibat, kuma ta fi komai daɗi, matar wani siddiƙa. To wa'annan mubarra'una, abeban kubutarwa ne, min ma ya ƙolo, daga abin da masharanta suke faɗa. Abin da aka faɗa ba daidai ba ne a kansu, an kuɓutar da su. Min ma ya ƙolo kabisuna wal kabisat, abin da miyagun maza da kalmomi suke faɗa da miyagun maza suke faɗa, to wa'annan su tsarkakan an kuɓutar da su, ba halin su ba ne, ba ɗabi'a su bace. Sannan lahum, ya tabbata a gare su, su ɗayibe ɗin nan daga maza da mata, magfiratun, suna da gafara daga wajen ubangijinsu, wa rizqun, da arziki, karimu, mai girma. Aka ce magfiratun, rizqun karimun, din nasa fi duniya, a nan duniya, bitabri'ati, a kuɓutar da su, a ce ba su yi laifi ba, Allah ya wanke su. Sannan a wa bil afil akhirati bil jannati, kuma a lahira a ba su aljanna. Wa qad iftakarat Aishatu bi ashiya, sai da Aisha ta yi alfahari da wasu abubuwa, daga cikinsu akwai annaha khuliqat tayyibatan, cewar Allah ya halitta ta tsarkakakkiya ce, ɗayan sai na Abubakar ce. Sannan a wa'adat magfiratun wa wa'idat magfiratan wa rizqan kariman, kuma Allah ya mata alƙawari na gafara da arziki mai girma, dai ita ce ɗai ba a nan. Kenan wani abu na makaranta yana nuna mana cewar almar'u ala dini khalili, mutum yana kan addinin mai abokinsa. Aka ce falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa ya duba da wa zai abokantaka. Kada ka je kai auta da mutumin da ba kirki ba, ai maka kuɗin goro, ai maka kuɗin goro, ce kai ma ba na kirki ba ne. Shi sa ake cewa mai ta'ali ke cewa al mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarin yaktadi, fa in kana za khairin fa qaribhu sur'atan, wa in kana za khairin fa qaribhu tatadi, wa in kana za sharrin fa januhu sur'atan. Idan shi wannan abokin da kake zaka mu'amala da shi, kada kai mu'amala da shi, to in ya zama wato in kana gane mutum za ka da shi, ka tambaya su wane ne abokansa. Idan abokan sun zama mutanen kirki ne, to kai abota da shi zaka shirya. Idan abokan sun zama mutanen kirki ba ne, to guje shi gudun da wato kare yake wa kura ko kuma kura take wa zaki. Kowa ya gaba gaban gaban daga wanta kenan, ko aljani ya taka wuta. To haka ake so, da haka a kiyaye. Shi sa ana yi kawo mana cewa mutanen kirki sa ta da mutanen kirki. Da haka wa khairul quruni, shi sa za mu ga cewa izaktar Allah, domin Allah ya zaɓe ta ita Aisha radhiyallahu anha li adaibi tayyibina, ga mafi tsarkakan tsarkakai. Ita ɗayyiba ce a cikin ɗayyibai, sannan Allah ya zaɓe ta wato ga mafi tsarkin tsarkaka, shi ne wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo miji a gare ta. Sannan wa bintu atyibin nas, kuma ya ce ga mafi daɗi a cikin mutane, shine wa ba da su bayan manzo sallama, shine sayyidina Abubakar. Wa khiratun khairul qurun, kuma ita ce aka zaɓa a cikin wani ƙarni na mai albarka. Fala yaliqu biha illa atyabul kalam, da haka bai dace ga sai da Aisha ba shi fi daɗin zance, wa atyabul amali, da kuma fi daɗin aiki. Wa kazalika Safwan ibn Mu'attal as-Sulami, haka nan shi ma Safwan wannan da ya ɗauko ta aka da kuma shigo da cikin mutane, shi ma wato shi ma tsarkake ne. Wa kana sahibu saqati rasulullahi, ya zama shi ne mai tsaron baya na manzo sallama, li shaja'atihi, saboda me? Saboda rantakarsa, wa amanatihi, da amanarsa. Wa kana idza rahala nasu qama yusalli, ya kasance idan mutane sun tafi To sai ya tsaya yana sallah, summa atba'ahum, sannan sai bayan su, fama saqata minhum shay'un, in wani abu ya faɗi nasu, illa hamalahu, ma'ana ba wani abu zai faɗi nasu illa hamalahu, sai ya ɗauke shata ya tafi asahu, ya zo da mutane masu shi. Fala yaliqu bihi illa at-tayyib, ba abin da zai dace da shi sai tsarki na magana da na aiki. Duk wannan dogon bayan da malami mana, abin da ke nufi shine cewa sai da Aisha tsarkakiya ce, kuma ya tsarkakakke sai da Abubakar. Da haka sai Allah za a wata tsarkake shine maza sallama ya zo shine mijinta. Kun ga wannan haɗin yayi. Shi ma Safwanu ibn Mu'attal wannan As-Sulami shi ma tsarkakakke, domin shi ne wanda yake tsanan sallama. Idan Annabi sama ya yi tafiya, abin da yake shine sai ce to shi ya tsaya a baya, idan an tashi an tafi sai ta isa ci gaba sallah wajen har sai an yi nisa, to sai ya taho. To abin da aka bari sai ya ɗauka ya kai aya ya kai masu maganin mata. To wannan ba kowa ke sa ba sai mai sufa guda biyu, ashaja'a wal amana. Tunda shi kadai za a bashi a baya lokacin ga an tafi yaƙi, a ce za ba kai kadai, kaga in ba jan ba zarantaka ba zai yi ba. To shi jarumi ne, zai iya tsawa shi kadai a baya din, kowa ya tafi a bashi. Sannan kuma mai amana ne, in ya zo tamu wani abu an bari ba zai ɓoye ba, ba zai ɓoye ba, ko ya rage ko na ko ya bini ya dawo tarin ya ɗauka. An gane ku? Wani yake ba ni kisa da aka yi zaɓen da ya wuce, suka je suka karɓo kuɗin abin nan tsari da za a raba da safe. Za ka daure tsakar dare ana tafiya, sai ya ce zai, sai wani ce zai fitsari, sai aka tsaya zai fitsari, aka shiga da mota. Da aka je ana kasafi ana kasafi, sai ba 100,000. Kayya kayya kayya, sai babu. To ya za a yi? To ban sani ba ko da fitsarin nan ne ta faɗi. Ya ce a koma. Da aka koma sai aka je ta haska coci da wannan zaɓen da ya wuce ba na wannan ake wannan zaɓen da ya wuce ana haskawa. To shi wannan din sai ya ce shi ce kai zo, ai da kace zaka yi fitsari ba nan haka kai ba, nan haka yi. Shi kuma da sai za mutane wani gurin ana ta kun ga ba za ka gani ba kenan. Yace ai nan haka kai ba nan haka ba, dan me zaka ja mutane haka? Nan haka na ga kai. Da aka yi haka wallahi riga sai ashe faɗuwa ta a gindin kargo an ɗauko ta. Gani ku? Saboda haka a sai da amana. Kun ga ba mu amana kenan ko? Tsari ne shi ma yana nasa tsarin a ciki. Eh, saboda haka shi sai da jarumtaka sai da amana. Dan ba amana in ya ga wani abun sai ya saye shi ce bai gani ba. Bisa ake bashi a baya, sai an tafi sannan sai ya zo. Shi sai ya samu sai da Aisha a wajen. Tana da matsayi. Akwai hadisi na Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi yana cewa kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryam bint Imran, wa inna fadla Aishata ala nisa'i ka fadli saridi ala sa'ir ta'am. Yace mazaje da yawa karansu ya kai tsaiko, sun cika, nagartarsu ta kai kololuwa, sun kai matsayi na nagarta, amma a mata kaɗan ne. Ba a samu ba sai dai wato Asiya matar Fir'auna da Maryam ‘yar Imran. Sai ce amma ita Aisha matsayinta a cikin mata ka matsayin asarid ne akan sauran abinci. Me asarid? Shine gurasa da aka gutsura ta aka sa mata roman nama, shine sarid. To wannan abinci ne mai a wancan lokacin a samu gurasa a yayyaga ta a yi romo da nama cikin a zuwa mata aka, shi ake cewa sarid. To shine shugaban abinci. Wani irin abinci ne kama da wani a yanzu? Abinci ne mai wato abinci ba zaɓaɓɓen abinci kenan a wancan lokacin. A samu gurasa a gutsura ta, a samu roman nama kuma a zuwa mata akai. Ya kai malam? To haka fifikon ta yake akan sauran mata. To wannan yana matsayin ta kenan abin nan. Shi sa kullun ana akwai kuma faɗi sai faɗi baki Annabi sallama ana ce ita ce sayyidin nisa'il alamina.
To sai aka ce waɗannan matan guda huɗu, amma don a wani hadisi ce falam yakun minan nisa illa arba'un, ba a samu cika daga mata ba sai huɗu. To matan da suke fice a duniyar musulunci su ne kamar haka. Na farkon su akwai Khadijatu bintu Khuwailid, akwai Fatima bintu Rasulullah sallama, akwai Asiya bintu Muzahim, akwai Maryam ibn Imran, akwai Aisha bintu Siddiq. Wayannan matan guda biyar, to duk matan duniya ba isu duka. To a cikin su wace ce tafi wata? Malamai suka ce a'a, kowa tana da abin da kowa ba ta da shi, saboda kowa a ɓangaren tafi waccan, kowa a ɓangaren tafi waccan. In ka ɗauke ta ita kaɗai ka duba ta, sai ka tana da abin da wa'ancan ba su da shi, a ce kai to ta fi su ana. In ka ajiye ka ɗauko ita kuma wancan ta mallaki abin da wa'ancan ba su, a ce to ta fi su ana. To haka suke abin nan. Za ka kowace mata a cikin wannan tana da miza wanda ke ɗaya ba ta da ita. Ka kalli Maryamu alaiha salam, ka kalli sai da Aisha, ko sai da Khadija, sai ka kalli wato sai da Fatima bint Rasulullah. Wa'annan kowace tana da matsayin da yake wata ba ta da shi. Shi yasa ake ɗauka su ne fiye mata a wannan al'umma ɗin. Allah ya sa mu dace. Za ka dawo ta ayi? Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allahu akbar. Walamma lamma fasala ta'ala az-zawajir 'an zina, da Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin abubuwan da suke tsawatarwa game da sha'anin wato harkar zina, wa ramayil afa'ifi, da kuma jifan kamamun mata wato wanda suke na kirki. Da an yi magana su, an yi maganar zina da hukunci da ake jifan mata ko mutum zina duka. To shari'a nan sai ya zo ya ci gaba da bayani fi tafsir zawajiri amma asahu an yu'addi ila mukhalat rijal bin nisa'i, cikin abin da ke zai iya yiwuwa a samu haɗuwar maza da mata, kuma wannan haɗuwar maza da mata ɗin zai iya harfar da wani abu da ba shi shari'a take so ba. Sannan wa dukuluhum alaihinna fi awqatil makhalawati, ko kuma shigar mazaje gidaje inna mataye suke ko mata suke. A Hausa ba jam'in mataye, ba cewa mataye, gwaranci ne, sai a ce mata, shine jam'in, shine suna guda ɗaya, shine jam'in. In ce mataye jam'in, jam'in kenan a lokacin hutu. To a nan sai zo ta'alimul adabil jamilati, dan ya koyar da mutane laduba masu kyau. Fa ba da abi adabi dukhulul buyut, sai fara da ladabin shiga gidaje. Al buyut kuma adraka mal buyut, ana cewa da gida al buyut jam'i na al bait. Al bait shine gida, al buyut gidaje. Me yasa ake cewa da shi al baitu? Saboda shine gurin da ake bacci, a nan ake kwana. Domin kace bata ya kwana ko ya yi bacci, in ji basakwace. Bahaushe na cewa bacci, Lokaci na cewa kwana, to bait shine ba ta ya kwana. Kaji ba ya ce ya kwana, ma'ana yayi bacci kenan. Mu kan kace ya kwana, to yayi bacci har gari ya waye ya tashi, shine ya kwana. Haka yaren yake. Don haka ana cewa da shi bait saboda a ciki ake kwana. Ana cewa da shi darun, dar saboda daga da'ira ne, saboda ya kewaye wani muhalli, wani muhalli aka kewaye. In ka kalli gida da katangarsa gaba ɗaya sai masa dar, wato kewayayyen guri. In ka kalli ɗakuna sai ka ce masa bait, gurin da ake kwana, jami'in sabiyut. To shi wannan guri bait da ake cewa bait, guri ne mai alfarma. Gida yana da alfarma domin shi ne suturar mutum, shi ne mutuncin mutum. An gane ko? Gida shi ne suturar mutum kuma shi ne darajarsa. Gwargwadon gidanka gwargwadon kimarka. Shi sa daga cikin abubuwa guda huɗu kanan suna ce su ne ni'imar duniya: addarul wasi'a, yalwataccen gida. In ka samu wannan, to an baka ɗaya cikin wato gishirin zaman duniya, kai an buɗe ma duniya kenan, gida yalwatacce. Saboda haka to shiga da fita yana buƙatar laduba na musamman, don ba kowa yake so a shigo masa gida ba, kuma kowa za ka yi izini shigo maka gida ba, saboda akwai abubuwan ka da yawa na sirri a cikin gidanka, ba kowa kake so ya gani ba. Saboda haka sai aka kawo wannan ladaba don a gane cewar ba kawai ake zuwa kan ƙofa goye ka shiga gida ba, a'a. Za ku shiga Laraba masu yancin gidansu a rufe ki, sai ka buga kwankwan a ce waye, ni ne wane, sai a buɗe maka. Kuma wannan shine kiwa daraja. Ku duba girman sa mai ɗin nan da fara Allah da za a yi Isra'ila da za a yi Mi'raj nan sama, me ya faru? Sai ya buga malaka Jibril a ce waye? Ice ni ne Jibrilu. Da kai da ce da ni Muhammad. An yi izini ya zo ya ce su sanar sai a buɗe shiga. Shine darajar gida, a samu abin nan. In kaga gida buɗe to ba mai kima ba ne. Amma ka je gidan gwamnati ka ce za ka shiga bana yanzu, za ka shiga? Ai ba zai yi ba. Kai kai, da gari za a tsare ka ba kafin ma ka je ƙofa ce tsaya nan, wait wait, zan tsaya nan. Sai an je ya ce me ya kawo ka, wa gunwa ka zo, an maka izini, sannan sai to allow a buɗe a shi. Saboda kima ce ta gida. Amma ka gida kowa ya shiga fita, to gidan kawo yake ko tasha ko ba gaba eh ko tasha shine kowa zai shiga fita. Shi za a yi magana sa nan, suna gidan ba a sallama, kowa kawai shiga zai yi gidan bariki. Amma gida ai sai an yi sallama, sai an nemi izini. Bisa sai Allah ya kawo wa'annan ayoyin dan ya zama cewar a nuna mana adabul biyut. Eh, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ko lokacin ya kusa ne ma mu karanta ayoyin ko da ɗaya mu karanta?
Ɗaya.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidaddaji, ghaira buyutikum, waɗanda suke ba gidaddajin ku ba ne, hatta tasta'nisu, ay hatta tasta'zinu. Akwai kira ma shaza irin wannan, to la ata tasta'zinu, akwai ya zo a kira asta tasta'zinu, har sai kun nemi izini. Amma yin amfani da kalmar isti'nasi wanda sai kun samu, kun nemi an kun samu nutsuwa. Wani ista'anasi ya samu nutsuwa. Wa tusallimu ala ahliha, kuma sai kun yi sallama a bisa mutanen gidan. Fa yaqulu alwahidu, ɗayan ku ya ce assalamu alaikum, a adkhulu, assalamu alaikum, in shigo. Bayan fa an amsa masa, sai an ce wa alaikum assalamu, sannan sai ce in shigo. Shine kaida, kamar fil hadisi, kamar zuwa hadisi za mu karanta nan. Zalikum, in kun yi haka, in ka zo gida ka yi sallama ka ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalamu, in shigo, sai a koma, to sai ku koma. A to dan jira, sai ka dan jira, sai ce to bismillah. Haka musulunci ya tsara. Zalikum, wannan khairul lakum, wancananku khairul lakum, shine fa alheri a gare ku, min ad-dukuli bi ghairi izanin, a ce ku shiga ba da neman izini ba. La'allakum tadhakkarun, ko za ku samu wa'azantuwa ku gane alherin haka din, dan kada a shigo maka gida baka shirya ba, a ga abin da baka so a gani. An gane ko? A ga abin da baka so a gani. Dan ba mu kisa Sayyidina Umar gobe da ya haura gidan wani mutum ta katanga, ga abu ne da abin da ba a yi, yi masa magana, shi ma ya masa. Fa in lam tajidu fiha ahadan, in ba ku samu kowa a gidan ba, fala tadkhuluha, kada dai ku shiga, Hatta yu'zana lakum, har sai in an yi muku izini. Wa in qila lakum, idan aka ce da ku irji'u, ku koma, farji'u, to ku koma din, ku koma din, huwa azka lakum, yin hakan ku koma din shine fi tsarki, fi alkhairi a gare ku. Wallahu, shi Allah, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, alimun, masani ne. Kwana nan. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم وأهدنا فيك الى طريق مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.